Daidai lokacin da ake ci gaba da ayyano sakamakon babban zaɓen shugaban kasa da sanatoci da 'yan majalisun tarayyar Najeriya da aka gudanar a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, har yanzu al'umma mabambanta na ci gaba da yin kira akan mahimmancin karɓan kaddara, musamman game da waɗanda suka rasa kujerunsu, da kuma tasirin zaman lafiya a cikin al'umma. Shirin Gari Ya Wayen mun garzaya lungu da sako, ga kuma yadda zantawar tamu da al'umman ta kasance.
Sunana Alhaji Saminu Mamman Kaura. Kira na ga al'umma su sani cewa shi zaɓe da ma ya gada, shi zaɓe ya gada haka, a kowane lokaci zai iya faruwa haka, domin idan ka ce kai idan aka kada kai ba za ka yadda ba, to ai kaga ba ka cikakken ɗan siyasa ko ɗan goyon baya ba. Kuma wannan baka yadda ko abu wanda kake ƙoƙarin ka yi na haifar da matsala, to gaskiyar magana idan zai dawo da ƙasa baya, zai dawo da ƙasa baya. Gaskiyar magana, ina kira da 'yan uwana, abokanin zama na Kiristoci da Musulmi da matasa, don Allah, don girman Allah, siyasa ba gaba ba ne. Dole ne mu yadda da kaddara ta Allah. So ina kira da 'yan uwana matasa, especially matasa, cewa kar a yi amfani da su wurin haddasa fitina wajen faɗin sakamakon zaɓe. Mu rungumi kaddara da duk abin da muka yi, domin shi zaɓe kana yi ne dama ko ka ci ko kuma ka faɗi, ko muna addu'a. So wannan addu'ar da muke yi yana kyau ta yi tasiri wajen faɗar sakamako. Duk abin da ka je ya biyo baya, to ka rungume shi a matsayin kaddara, haka Allah ya shirya. Kuma mu yi addu'a da cewa duk wanda Allah ya ba nasara, ya zamanto cewa Allah ya sa ya zame mana alheri a ƙasarmu da al'ummar mu baki ɗaya.
Abdullahi Haruna Kusada. Ina kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya da mu saurari wannan sakamako da zai fito. Duk abin da kaga ya fito, ba wanda ya isa ya kauce makaddarar Ubangiji. Duk wanda aka ce Allah ya bashi nasara a wannan zaɓe, ina kira especially matasanmu na kowane ɓangare, da Allah da Annabi mu natsu, mu sa tauhidi a cikin wannan al'amari. Ba wanda ya isa ya faɗi wanda ba Allah ya kaddara zai ci zaɓen nan ba. Duk wanda aka kaddara ya ci zaɓen nan, mu yi mashi addu'a Allah sa ya zama alkhairi gare mu baki ɗaya, ga ƙasar mu baki ɗaya.
Sunana Abubakar Sadauki Karaye. Shi har kullum daman musulmi ya yarda da kaddara, ko ta sharri ko ta alkhairi. Duk wannan zaɓe, da zarar an faɗi sakamakon zaɓe, abin da nake kira ga matasa da su ji tsoron Allah, kada su fito su yi zanga-zanga, su fara kone-kone da bige-bige da kashe-kashe. A musulunci ma babu kyau haka, kuma dokar ƙasa ma bata ba da in bata yadda ai hakan ba ma. To kaga an ce musulunci bai yadda ba, ga dokar ƙasa ta ce ka a yi, to kaga kai a matsayinka mai tunani, mai ƙwaƙwalwa kuma mai hankali, ai ya kamata ka ja baya. Wanda Allah ya ba wannan zaɓe, to ka taya shi addu'a, kuma ka taya ƙasanka addu'a, ka taya kanka addu'a, Allah ya sa haka ya zama alkhairi a gare mu. Duk wanda ya ci wannan zaɓe shine kawai.
Comrade Awal Tahir Rigasa. Kiran da zan yi ga al'umma da kuma 'yan siyasa shine lallai mu sani cewa fa dukkan al'amari Allah ne mai yin sa. Dole abu cikin abu biyu nan ɗaya ne zai faru. Dama tun farko kai ɗan siyasa ka sa ma ranka cewa abu biyu, ɗaya daga cikin abu biyu nan zai faru, ko ka iya samu ko ka iya rasawa. Shi kuma mai zaɓa ya sani cewa ba lalle ne abin da ya zaɓa fa shine zai samu nasara ba. Zai iya cin nasara, shi ma zai iya samun akasi. Duk wanda ya sa wannan a ransa, to duk wanda ya sakamakon da aka samu, to insha Allah za a samu zaman lafiya. Domin babban matsalar mu shine 'yan siyasar mu ba su suka runguman kaddara ba. Da zarar mutum ya faɗi zaɓe a wuri ko akwati, zai ce an masa manakisa ne, an masa magudin zaɓe. Inda ya ci kuma shi ba zai ce shi ya yi magudin zaɓe ko ya yi manakisa ba. To wani al'adar mu ne a wannan ƙasa. To ina fata su 'yan siyasa, kamar yadda za je kamfen, wasu zaka suna faɗin cewa su Allah suka sa a gaba, kuma duk abin da Allah in su alheri ne Allah ya tabbatar, to su sa wannan har a cikin zuciyarsu, su yarda cewa lalle Allah fa shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama a lokacin da ya so. To don haka in suka yarda da wannan kuma suka ɗora mabiyansu, domin ana samun tashin hankali ta dalilin su jagororin siyasa sukan ɗora mabiya ne a kan cewa lalle su dage sai sun ga su sun hau. Domin wajen kamar za a ga ana ɓatanci da juna, ana zagin wancan, ana aibanta wancan, wanda kuma ba haka ma dimokuraɗiyya ta zo da shi ba. Magana ne na manufofi da mutum zai yada shi, ko mai zaɓe ya duba manufofin nan ya gani a kowace jam'iyya, wanda ya masa ya je ya zaɓe shi.
Sunana Alhaji Rabi da Alaka Somo. Ni kiran da zan yi a matsayina na ɗan Najeriya kuma musulmi shine, dukkanin musulmi ya yadda akwai kaddara.
Kaddaran nan mai kyau ce ko mara kyau ce, zai karɓe ta a yanda Allah ya kaddaro masa ita, ko ba haka ba? Sannan kuma a matsayinmu na musulmai, Alkur'ani ya nuna mana cewar Allah shine yake zaɓen wanda ya so ya bashi mulki, sannan kuma ya ƙwace mulki ga wanda ya so. To mu musulmai mun yi imani da haka. Kuma sannan Allah ya nuna mana a cikin Alkur'ani, sau da dama kakan so abu a zuciyarka sai ya zamanto kuma ba alkhairi ba ne ba, kuma kakan ki abu a zuciyarka sai ya zamanto kuma shine mafi alkhairi din a tare da kai. Saboda haka kiran da nake so na yi wa 'yan uwana 'yan Najeriya, musamman ma musulmi 'yan arewa, shine mu ɗauki kaddara da dukkanin irin sakamakon da Allah ya sa muka ji. Wannan shine abin da muka bawa Allah zaɓin, muka ce Allah ya zaɓan mana shugaba. Idan Allah ya zaɓan mana shugaba ɗin, aka yi announce aka ce shi ya ci, ka fito ka ce zaka da hankali ko zaka yi kone-kone ko zaka yi kashe-kashe, wannan kamar da Allah kuma kake ja, baka yadda da zaɓin da ka bawa Allah ba.
To ai dama masu iya magana kan ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wasu ma suka ce ya fi zama sarkin baki ɗaya. Ubangiji Allah ka zaɓar mana shugabanni na gari a ƙasar mu Najeriya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.